كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضركم إلا أدباركم ثم لا ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, wa'azuzzukan da suka gabata ina ji kun sha Nescafe coffee ne. To yanzu kuma bari mu ɗan sha lemu sanyi. Allah ya saka musu alheri. Wannan gida gidanku ne duka. Duk malam khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ke gaya mana fa bayan duk al'ummomin da suka zo, mu ne mafi alherin al'ummomi ukhrijat lin-nas, amma me ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. In ya kasance al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alherin al'ummomi da suka gabata, min babi aula. Kuma Allah ya ce wa rafa'na laka dhikra, Allah ya ɗaukaka mishi ambato. Kullum aka kira sallah da shi, kamar yadda bayani ya gabata. Abun da na ji daɗi da waɗannan ce cewa alaihi wasallam son shi shine yin sha'a. Yin sha'a. Me Allah ce wa ma kana li mu'minin wal mu'minatin
من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
To Allah ce in dai Allah da manzon shi suka yanke wani al'amari, to bai kamata mu ne yana da zafi ba. Wa'azina ba zai tsawo ba, tunda malamai sun haɗuwar su irin haka kuma mai wuya ce. Wannan magana da malamai zai yi, ya ce la tukhayyiru ya ce la tufaddiluni ala Musa, uku ce na fi Musa. Wani kuma hadisi muttafaqun alayhi, la yanbaghi li 'abdin an yaqula la yanbaghi. Wani ya ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Yunus matta, ya jingina shi zuwa Allah. Wannan babi in kun duba, wato akwai malamai uku wanda Allah ya ba su muwafaka game da tauhidin Allah.
Na farkon su Malik ibn Anas a Madina. Hatta kalimar ka ce azurun nabi ko azurun rasul, ya ce la la yanbaghi, domin bai ji wani magabata ko ne yake cewa azurun rasul. Wa yakrahu an yuqal anna rasul yuzhar. Dan wannan maganan nan da Ibn Taymiyyah ya wada Malik yayi, shine malami na Ibn Taymiyyah, shine ta sa mai matsala da mutanen da ba su fahimci tauhidi ba, har ya kai ga aka kulle shi. Matsalar tauhidi, kun ga Malik ya tsira daga wannan, Ibn Taymiyyah ma ya tsira daga wannan. Shi ne wanda kitab tauhid Muhammad ibn Abdul Wahhab. A babi na ƙarshe ya kawo Himayatul Mustafa. Ya rawaito shi a cikin Sunan al-Kubra. Ja'a rajul, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa khairana. Annabi ya ce ya ayyuhan nas qulu li qawlikum, mutane ku faɗi abubuwan da za ku faɗa. Innama ana Abdullah, ni bawan Allah ne, wala uhibbu an tarfa'uni fawqa ma rafa'ani Allah. Ban so kuna ɗaukaka ni fiye da yadda shi sharaf ya kai girma. Na yi muku magana ma dawwana da Muwatta, in ya zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ƙara rasul ƙala nabi, bai ƙarawa domin bin wa'annan hadisai. Ka duba fatawi na Ibn Taymiyyah masu jalladi 20 ko mai 37, daga farkon shi har ƙarshe Ibn Taymiyyah in ya zo maganar janibin Annabi sai ce annabi ko rasul, bai ƙara wani abu. Ka zo duka rasai da Kitabun Tauhid bai ƙara wani abu sai ƙala nabi ƙala rasul. Kai dukkan littattafan hadisai daga farkon su har ƙarshen su, duk wani sahabi rajulun ila nabi ja'a rajulun ila rasulillah faqat, bai ƙara wani abu. Ashe in kuna ma Annabi da'a shine son shi, to in kuna son shi ku malamai yanzu ku ɗauki wannan qala nabi. Amma alfaz tafdil shari'a ne ta zo ta hana. Wanda zai ce haka ai Annabi ya ce a sayyiru khabar, labari ne Annabi ke bayarwa, wa huwa haqq,